Ta daɗe dibi ne ta baya random, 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 sai ta jefar da pistol cikin kotu, ta ce duk abin zai faru ya faru. Wata mace wani ya kashe mata ɗa, ɗanta ya kashe. Wata mata wani ya kashe mata ɗa. Ni ban taɓa ganin shari'a da tabban sha'awa ba irin ta. Mata mace ce mai rauni, wani ya kashe mata ɗa. An ka ɗauka an kai ma hukuma, hukuma gada hukuma cewa in mutum ya zagi manzo Allah mu kai mata. An kai ma hukuma, hukuma ta mai da abincin jiran kare, ku je ku dawo, an ɗage shari'a sai bayan wata guda, an ɗage shari'a sai bayan wata 2, haka dai. Ta gano dai hukuma komi ba ta yi mata. Ta dibi irin wahalar ta sha da yaron ga, wani ya zo zama guda ya kashe mata shi. Ranar da an ka sa next sitting, ranar da kotu za ta zaunawa, sai ta samu bindiga pistol. Mace ce, ba annabinta an ka taɓa ba, ɗanta an ka taɓa. Da ɗanka da annabinka wahi girma gare ka? To ku tsaya ku ji hukuncin da matan nan ta yi wa kanta. Shekarun da nake karanta shi. Ta samu pistol, ta tafi da pistol kotu. An shiga, ga alƙali, ga shi accused person, ga lauyoyi, da lauyoyinsa, da lauyoyin wanda ake ƙara, da lauyoyin masu ƙara, ga 'yan kallo. Wallahi ana cikin shari'a, matan nan kawai sai ta zaro pistol. Ta daɗe dibi ne ta baya random, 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 sai ta jefar da pistol cikin kotu, ta ce duk abin zai faru ya faru. Yanzu ana biɗa shaida cikin kotu, gaban alƙali, gaban lauyoyi ta yi. Sannan ta jefa bindiga gaban alƙali, ta ce duk abin zai faru ya daɗe bai faru ba. Ta ɗaukan makanta hukunci. Jama'a, mijjata ta yi wannan hukuncin? Saboda har zukata da an kai, kuma ga hukuma, ga dukkan Allah ba ta ɗebe mata hakkinta. Ta ɗauki doka. To yanzu in ana harzuka mace mai rauni, mace fa mai rauni, mace kuma ɗa ba annabi ba, ɗanta ta yi wannan ƙundun bala, kaka tunanin mu al'ummar musulmi ka zagi manzon Allah kai labari. To me amfanin musuluncin mu? Yanzu da ta yi wannan, ta san za a yi mata hukunci ko bata sani ba? Ta sani, ta yadda duk hukuncin za a yi, amma dai sai ta ɗauki fansa ɗanta da an haka shi. Na fatar kun fahimta. To haka ya kamata, in ana iya ɗaukar mataki, ana iya ɗaukar doka akan an taɓa ɗanka. In kana iya, mutum na iya ɗaukar doka don an taɓa matarsa. In kana iya ɗaukar doka domin an taɓa mahaifinka, to min babu aula a ɗauki doka ga hannu an taɓa manzon Allah. In aka kama mu, ko Allah ya sauwaƙa mun ɗauke ma kada ka ce. Ko ba aikata annan ba, balle ka ce mun ja muku hitina, ko Allah ya sauwaƙa kakka ce mun ɗauke, ba mu so Allah ya sauwaƙa taka.